Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na 27 cikin littafin dawwamammen haske Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin tinƙahon talikai, littafin Sheikh Fathullah Gulen. Idan ba mu manta ba, a darasinmu da ya gabata mun tsaya ne a lokacin da muke bayani akan irin yadda Annabi sallallahu Alaihi wasallama yake gabatar da bauta a matsayinsa na bawan Allah da yake neman taimakon Allah wurin isar da saƙo. Muna magana ne a ƙarƙashin wato babin da muke wato bayani akan irin kaifin hankali a gurin Annabi sallallahu Alaihi wasallam. Annabi sallallahu Alaihi wasallama yakan yi sallah har ƙafansa su kumbura saboda tsayuwa. Lokacin da aka bayyana masa cewa kai fa Ubangiji ya riga ya gafarta maka dukkan wani zunubi da kai da wanda ma za ka yi, cewa ya yi, shin ba zan zamo bawa mai godiya ba? Lallai an buɗe masa ƙofa ne na yin ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Godiya kuwa yana buƙatan ƙara aiki ne. Idan ka gabatar da wani dama da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baka na shiriya ko aikin ɗa'a, to ka tabbatar da cewa wannan zaɓi ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya maka, to wannan ma yana buƙatan godiya. Kuma wannan godiyar shine ka ƙara yawaita wannan aiki na ɗa'a ka gabatar ma Ubangijinka subhanahu wa ta'ala. Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, tana cewa wata rana ina nemi Annabi sallallahu Alaihi wasallama da daddare sai ban gan shi ba, sai na ɗauka ya tafi wasu wurin wasu daga cikin matansa ne. Sai na ci gaba ina bincike, sai na kuwa gan shi gashi nan ya yi ruku'i ko kuma a wani ruwayan ya yi sujada, yana cewa subhanaka wa bihamdika la ilaha illa ant. Sai na ce a'a ya Rasulallah, kai ɗin nan fansa ne a iyayena da mahaifina da mahaifiyata, duka fansa ne a gare ka ya Rasulallah. Ni ina cikin wani al'amari, kai kuma ga abin da kake ciki. Tana nufin cewa ni tsananin kishi ya ɗibe ni, kai kuma kana munajati ne da Ubangijinka subhanahu wa ta'ala. A wata ruwayan kuma take cewa na nemi Annabi sallallahu Alaihi wasallama a wani dare, da na miƙa hannu ina dubawa sai na ji na taɓi ƙafansa yana cikin masallaci. Ya ƙafan nasa suna tsaye, ma'ana yana cikin sujada yana addu'a yana cewa Allahumma inni a'udhu bi ridaka min saqtik wa bi mu'afatika min uqubatik wa a'udhu bika minka la uhsi sana'an alayka anta kama asnaita ala nafsik. Ma'ana ya Ubangiji, ina neman tsari daga, wato ina neman tsarin shari'a ka ba kai min tsari ka ta hanyar albarkacin yardan da kai mini, to ka neman tsari da duk wani abu da zai sa kai fushi. Ka bani lafiya, kai min tsari da duk wani abu da zai sa kai mini uquba. Ina neman tsarin ka ya Ubangiji daga gare ka, ina neman tsari ka tsare ni daga gare ka, kai ka tsare ni daga dukkan sharri. Ba zan iya yin maka yabo kamar yadda ka yabi kanka ba ya Ubangiji na. Lallai da Annabi sallallahu Alaihi wasallama ya so ya rayu rayuwa na jin daɗi irin rayuwar sarakuna da masu jin daɗi da attajirai, to kuwa da Annabi sallallahu Alaihi wasallama ya yi haka ɗin. Domin mutanen Makka sun gabatar masa da wannan tayin a lokacin da suke ƙoƙarin ganin cewa sun hana shi kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mun faɗi a baya cikin darussan da muka yi cewa sun zo wata lokaci, wato wani lokaci sun zo sun samu wato amminsa Abu Talib, sun nemi da cewa idan fa har mulki yake so gaba ɗaya, duk da rashin haɗin kansu Larabawa Ƙuraishawa za su haɗu su sa shi ya zamo sarkinsu. In kuma dukiya yake so za su yi karo-karo su haɗa dukiyar da ta fi ta kowa a cikinsu su miƙa masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yadda da ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa na tayi da suka yi ba. Don haka shi ya zaɓi ya kasance bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala a kan wannan wadata ɗin. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne mai bauta masa, mai rayuwa a cikin wani yanayi irin yanayin da ya zaɓi wa kansa. Yakan ji yunwa, yakan kuma yi kuka, yakan gode ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yarda da shi, ma haka ya rayu a irin rayuwan da malaminsa kuma jagoransa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ɗaura shi a kai. Sayyidina Umar a kowane lokaci haka yake rayuwa cikin kuka da damuwa. Wata rana ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kwance a wata tabarma. Tabarman babu wani abu da ya yi wato ya zamo ya rabe tsakanin jikin Annabi da tabarman, duk ta tabo na tabarman ya fito a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya fashe da kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya gan shi yake ce, me yake sa kake kuka ya Umar? Sai ya ce, ya Rasulullah, ka tuna fa sarki Kisra da sarki Kaisar duka a irin rayuwar da suke rayuwa cikin manya-manyan fadojinsu da bene da manyan gidaje na alfarma, amma fa kai manzon Allah ne, ga kuma yadda kake rayuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, shin baka yarda da cewa mu su su zama suna da duniya, mu kuma muna da lahira ba? Lallai ya kamata mumini ya zama na bai manta da duniya ba. Ya kamata mu jagoranci duniya wurin ci gaba da kawo ilimi da duk wani abu na sauƙin rayuwa. Amma fa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san cewa waɗannan abubuwa duka wato za a iya kawo su, ba dole ne sai shugaba ko kuma mai jagoranci ya zamo yana rayuwa irin rayuwa ta alfarma ko kuma rayuwa wacce bata dace ba. Shi yasa rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zamo rayuwa ce mai sauƙi. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan rayuwar tasa, Allah kaɗai ya san mutane nawa ne suka zo suka shiga shari'a, zuciyansu ta samu ta karɓu, wato ta samu ta amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lallai rayuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi babban darasi ne ga duk wanda ya sanya kanshi Ubangiji ya zaɓe shi ya sa shi cikin mutane waɗanda za su yi kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani cewa rayuwa mai sauƙi babban sharaɗi ne na shiga zukatan bayi, kamar yadda dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Idan kana so ka samu saiwa, lallai Ubangiji ka kira mutane, ka bayyana musu muhimmancin tsoron Allah da kuka saboda tsoron Allah, to ka fara yin kuka da daddare, ka jiƙa su wato daddumanka da wurin da kake sallah da hawaye, kana yin ma Ubangiji bauta. Idan kai haka, to da safe ka zo ka faɗi ko da kalma ɗaya biyu ne, ka ga tasirin iri yadda wannan magana za ta yi. Idan kuwa ba haka ba, kama yi ma mutane shiru, domin Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya son irin wannan aikin. Lima taquluna ma la ta'lamu ma la taf'alun, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Dole ne ka sanya wannan ɗabi'a ta zamo ɗabi'arka kafin ka kira mutane. Haka ma annabawa ba sa jiran wani abu na aikin lada ko samun sakamako don sun kira mutane sun shiryatar da su zuwa ga shirya. Haka annabinmu sallallahu alaihi wasallama yake yi. Shi wannan ladan ko da na duniya ne ko na lahira, ba sa jiran komai daga koma wane ne, saboda aikin da suke gabatarwa aiki ne na annabci. Annabawa suna rayuwa ne saboda su isar da wannan saƙon, kuma Alƙur'ani ya yabe su da cewa su ba sa tambayan kowa ya ba su ko sisi kuma koma menene. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama dukiyar matarsa Sayyida Khadija, Allah ya ƙara yarda da ita, sai dai ta ƙare a ƙoƙarin da yake wurin kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Yakan zauna ya kira mutane zuwa ga abin da ya shafi wato kiran Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma yana amfani da dukiyar na Khadija bai tare da ya nemi komai ba. Ga Sayyidina Abubakar nan ma radiyallahu anhu, wanda yake na kusa ne cikin wato abokan Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sahabbansa. Lokacin da yake shirye-shirye na ganin cewa ya samar da dukkan abubuwan da suka kamata Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi hijira tare da shi zuwa garin Madina, ya je ya siyo wasu wato doki guda biyu. Lokacin da ya siyo wannan dokin, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yadda ya karɓi dokin ya hau ba da kuɗin Abubakar, sai da ya biya kuɗin da kansa. Wannan ma babban darasi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci da maƙiya suke neman rayuwansa, suke neman shi su kashe, amma yana tunani har akan abin da zai hau ya zama wajibi ya zamo shi ne ya siya da kuɗinsa, ba wani ne ya siya ya bashi ba. Wannan yana nuna irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin komai saboda Allah, ba don a biya shi ba, ba don wani dalili ba, kuma menene wannan dalilin. A ce a irin wannan yanayi yana tunani har a irin waɗannan ƙananan abubuwa sallallahu alaihi wasallam. Wannan babban darasi ne ga masu kira zuwa ga Allah. Allah ya sanya a fahimta mu kuma mu yi aiki da shi. An ruwaito hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce wata rana na shiga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, na gan shi yana sallah a zaune. Sai na ce, ya Rasulallah, na ga kana sallah a zaune, lafiya? Sai ya ce, ai yunwa nake ji ya Aba Huraira. Ya ce Aba Huraira ya yi kuka sosai. Sai Annabi ya ce masa, kada ka yi kuka, ka sani cewa a tsananin ranar alkiyama baya samun mutumin da ya ji yunwa kuma ya miƙa jin yunwan nan ya yi ce ya miƙa shi ya yi shi saboda Allah. Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama a kowane lokaci ya zamo abokinsa shine yunwa, ma'ana baya cin abinci ya cika ciki har abada. An ruwaito daga Sayyidina Abu Huraira dai, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce a wani dare Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita daga gidansa, wasu ka ce da rana a wata ruwayan. Sai ya ga Sayyidina Abubakar da Umar, sai ya ce da su, menene ya fito da ku? Sai suka ce daga gidanku a irin wannan lokaci. Sai suka ce, wallahi ya Rasulullahi, yunwa ce. Sai Annabi yake cewa, ni ma abin da ya fito da ni kenan, babu abin da ya fito da ni daga gida sai abin da ya fito da ku, yunwa fa. Lallai dukansu sun ciyar da dukiyansu wurin kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, har ya zamana ba su rage wani abin da za su sanya a huwar hanjinsu ba. Idan kuma yunwa ta ci su sosai, ba ma sa iya bacci, sukan fito ne su ta yawo a titi saboda su samu sauƙi. Waɗannan fa su ne kafaɗun da suka ɗauki kiran musulunci har suka isar da shi zuwa ga lokacin da muke. Don haka muna matuƙar buƙatar irin waɗannan kafaɗu waɗanda za su sadaukar da duk abin da suke mallaka wurin ɗaukakan addinin Allah subhanahu wa ta'ala, musamman a wannan zamanin. Haka ma ga 'yarsa nan Sayyida Fatima, Allah ya ƙara yarda da ita. Sayyida Fatima fa ita ce matar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna ya ce ita ɗinnan tsoka ne daga gare ni, duk abin da ya fusata ta ya fusata ni. Ita kanta tana aikin gidanta ba tare da wasu 'yan aiki ko kuma wasu hadimai ba. Da kanta take niƙa, da kanta take gabatar da hidiman gida baki ɗaya, ba ta da wanda ke taimaka mata. Lokacin da ta fara gajiya da wannan aikin, har tasirin haka ya bayyana a hannunta ya kanta saboda yadda take niƙa. Shine Sayyidina Ali mijinta, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ji cewa ya tausaya mata ƙwarai akan wannan hali da take ciki. Amma ba shi da yanda zai yi, saboda shi ma ba shi da halin da zai iya samar mata da mai hidima wanda za ta rinƙa yin mata aiki. Amma duk da haka ba su gabatar da koke ko ƙorafi ba. Duka sun yi haka ba don komai ba saboda Sayyida Fatima ta ɗauki kyawawan ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya. Sufofi ne irin sufofinta, kamar yadda tafiyanta da tsayuwanta suka yi da zamanta ma suka yi kama da na Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ɗabi'unta ba ƙorafi, babu bayanin da ya shafi irin wannan. A wani lokaci da musulmai suka je yaƙi suka samu ganima mai yawa, suka kwaso ganiman suka zo da shi garin Makka. A cikin ganima akwai bayi, wato fursunonin yaƙi.
Wannan ganima da suka zo da shi garin Madina, mutane da yawa kowa in yana buƙata yakan je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana buƙatan kaza, Annabi zai ɗauka ya bashi. A lokacin Sayyidina Ali ya baiwa Sayyida Fatima shawara cewa ke ma ki je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ki ce ya baki bawa ko baiwa da za ta taimaka miki wurin hidiman gida. Ga dai Fatima nan tana ba mu labarin irin yadda wato ta kai wannan saƙo, inda ta gaya wa Sayyida Aisha. Bata ma samu ta gaya ma Annabi kai tsaye wannan saƙon ba saboda kunya, saboda irin yadda ɗabi'unta yake. Ta gaya wa Sayyida Aisha. Lokacin da Sayyida Aisha ta shiga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta gaya masa cewa ga Fatima nan ta zo kuma ga abin da take buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Sayyidina Ali yake cewa, sai ya zo gurinmu, ya ga muna zaune, da ya shigo ɗakinmu ya ga muna zaune, sai ya ce muna kwance, sai ya ce a ku ci gaba da zama. Sai ya zauna a inda muke. Sayyidina Ali yake ce ina jin wato sanyin ƙafansa sallallahu alaihi wasallama a kusa da ƙirjina, ma'ana inda nake kwance, ma'ana ya zauna kusa da mu ƙwaran gaske. Sai Annabi yake cewa shin bana sanar da ku mafi alhairin abin da wato kuka tambaye ni ba, ma'ana bana ba ku wani abu wanda ya fi alheri akan abin da kuka zo kuka tambaya na ba ku wanda zai muku hidima ba? Ya ce idan kun zo za ku kwanta ku yi ce Allahu Akbar sau 33, a wani riwayan 34, ku ce Subhanallahi sau 33, sannan ku ce Alhamdulillahi sau 33. Wannan ya fi muku alheri akan in ba ku hadimin da zai rinƙa muku hidima. A nan ne ma fa Sayyida Fatima ta bayyana irin yadda wato rayuwansu take ga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, amma kafin nan ba ta taɓa bayyana ma kowa ba. Ga kuma irin amsan da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ba su. Haka ma Sayyidina Ali a wata rana ya ruwaito cewa Sayyida Fatima ta sanya wani zinare a wuyanta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ganta yake ce, ya Fatima, kada fa ki ruɗu mutane su ce wa su ganki su ce ga 'yar manzon Allah nan, amma ta sanya zinare, ta sanya wato abin wuya na 'yan wuta. Nan da nan Fatima ta aika da wannan abin wuya ɗin kasuwa aka siyar, ta kuma sai bawa da wannan kuɗin kuma ta 'yanta bawan. Lokacin da aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da Sayyida Fatima ta yi, sai ya ce na gode ma Allah da ya tseratar da Fatima daga wuta. A nan ya kamata mu kawo misali ko kuma mu ƙara mu lura da cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wai kawai rashin jiran sakamako ko wani kuɗi ko kuma wani amfani na duniya yake a cikin wannan abin, cikin abin da yake gabatarwa ba. A'a, ya mai da hankali ƙwaran gaske wurin sanya 'yarsa ma ta zamo a wani tsari mai matuƙar muhimmanci na abin da zai kai ta zuwa ga rayuwa irin rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Fatima fa na cikin waɗanda suka tsaya tsayin daka wurin baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya. So nawa ne ake zuwa idan an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wani wauta daga Ƙuraishawa, ita ce take zuwa ta rinƙa share wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hanya. Idan sun yaɗa ƙaya saboda Annabi ya taka, ita ke share hanya. In sun jefo wani abu mara kyau, ita take yi duka. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya gabatar da rayuwarsa cikin irin wannan tsari, amma hakan bai sa ya canza ko kuma ya bar wani abu na isar da saƙo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Haka ma idan mun lura ga 'yarsa nan Sayyidatuna Zainab, Allah ya ƙara yarda da ita, tana kuka a lokacin da Ƙuraishawa suke azabtar da mahaifinta, suke wulaƙanta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mata, ya 'yata, ki daina kuka, babu wanda ya isa ya yi ma babanki kisan gilla ko kuma ya ƙasƙantar da shi. Babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙasƙantar da Annabi ba, balma ya sanya miliyoyin zukata ne suka zamo suka buɗe ƙofofinsu saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Dukan waɗannan suna nuna mana irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai da hankali akan harkan kira zuwa ga Allah. Kuma saboda har kira zuwa ga Allah shine manufar samuwansa. A nan duk abin da muke ƙoƙari mun so mu bayyana irin muhimmancin wannan kira zuwa ga Allah ɗin subhanahu wa ta'ala a gurin annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama aikin kira zuwa ga Allah fa shine manufar samuwansu. Shi fa ya zo ne, wahayin da ya zo da shi cewa yake yi fa Muhammadun Rasulullah. Shi fa annabi manzan Allah ne, aikin shi kenan, abin da ya zo yi kenan. Ya zo ya kira mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Don haka ne dukkan salon da yake bi suke tabbatar da haka, kuma ya yi aiki tsayin, ya yi aiki iyayi wurin samun nasara, kuma hakan ne abin da ya faru. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi ya zamo babban mai shiryatarwa na haƙiƙa, mutumin da ya kai mutane zuwa ga gaci, ba don komai ba saboda duk abin da ya kira mutane zuwa gare su da su aikata, to shi ma ya aikata wannan abin kafin su. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban annabawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi a ƙololuwansu wurin gabatar da dukkan wani aiki mai kyau. Idan muka so mu yi bayani a wannan ɓage, to babu shakka za mu san cewa Annabi shine jagora a dukkan wani tsari na kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi wato isar da saƙon Allah a gurin shi ɗabi'a ce, ko kuma mu ce wani abu ne wanda yake kamar yadda muke buƙatar ruwa da abinci da iska, to haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake buƙatar kira zuwa ga Allah. Ma'ana yana buƙatar kira zuwa ga Allah li darajan da idan ɗan adam irinmu ya rasa abinci da ruwa da iska zai rasa rayuwarsa, to haka Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya rasa wanda zai isar musu da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, haka yake ji shi cikin ƙunci da damuwa. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana ishara a wurare masu yawa. Allah yana faɗi cewa la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Ta yiwu ka takura ma kanka, ka ji kaman ka haɗe ranka saboda ba su zama muminai ba. A cikin Suratul Kahfi kuma yana cewa fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadzal hadisi asafa. Zaka ji kaman ka haɗe rai ka rasu ka bar duniyan nan saboda irin yadda suka yi in dai ba su yi imani da wannan Alƙur'ani da kai ba, saboda damuwar da kake ciki. Lallai babu shakka idan ya ga mutumin da yake yi wa Allah girman kai, yake wa Allah tawaye, ya ƙi wa Allah sujada, yakan ji damuwa ya shiga cikin zuciyarsa, ya ji baƙin ciki mai tsanani. Duk lokacin da ya samu mutumin da ya yi imani da Allah kuma yakan ji daɗi a cikin zuciyarsa, ya ji ya samu nutsuwa domin ya gabatar da aikinsa. Babu shakka umarnin addini da karantarwar addini da sunnonin addini gaba ɗaya mun sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mun san cewa babu shakka sahabban Annabi waɗanda ya karantar da su bayan shi sun ɗauki wannan ƙoƙari sun isar da shi har zuwa zamanin da muke ciki. Idan har muna so mu tabbatar da irin wannan ƙoƙari, muka kalli irin yadda mutane suka gabatar da rayuwarsu cikin ci gaba, wasu ma sukan manta da tunanin akan al'amuran da ya shafi rayuwarsu wato ta ɗaiɗai. Wasu sun manta ma har aure ba sa yi. In an tambaye su menene dalilin da ya sa, suka ce wallahi ma ba su da lokacin da za su yi tunani akan aure, saboda irin yadda suka mai da hankalinsu ƙwarai suna so su isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala lungu-lungu, saƙo-saƙo, saboda su ne magadan annabawa. Lallai babu shakka duniya a yanzu haka tana sauraron irin waɗannan mutanen waɗanda suka cika zukatansu da damuwa na isar da saƙon Allah, suka kuma tsaya tsayin daka wurin warware matsaloli da suke da alaƙa da kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda mun zo wannan gaɓan, bari in ba da wani labari wanda sau da yawa ina yawan maimaita shi, saboda shi ma yana da wani tasirin shi mai matuƙar girma. Babu shakka wani daga cikin abokanmu waɗanda suke kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mutum ne mai tsarki, ya zauna a ƙasar Jamus a ɗaya daga cikin wato apartment na gidaje.
Za ka samu bene ne gidajen, benaye ne, kowane ɓangare akwai gida, to gidajen maƙotan juna. Wannan mutumi da ya je ya kama gida a can ƙasar Jamus, da wannan zuciyar tasa mai tsarki, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tambaye shi, ya taimake shi, ya iya yin tasiri ga sauran maƙotansa, ya zamo dalili na shiryan waɗannan mutanen. Su ma su wato uba a gidan, mai gidan shine ya fara musulunta, sannan matarsa, sannan 'ya'ya. Gidan ya zamo wani nau'i kai ka ce aljanna, saboda irin yadda shiriya da hasken musulunci yake ƙara ƙarfafa da kyawawan ɗabi'u. Yake ce a wata rana muna zaune tare da abokina muna tattaunawa, sai muka fara fira akan wannan muhimmancin wato samun shiriya da ya yi. Sai yake ce mun, ya abokina, ka sani cewa wallahi ina son ka, ina son ka son da har nake ganin cewa da zan buɗe maka zuciyana in saka ka a ciki, ba na son ma wai ka rabu da ni kwata-kwata. Ba don komai ba saboda kai ne dalilin da ka zamo wato ka sanya ta dalilin ka na samu shiriya. Ta dalilin ka ne iyalaina ma suka samu rayuwa mai kyau, muka samu rayuwar iyali na har abada, wanda daga nan har lahira da ikon Allah muna nan tare. Amma a gefe ɗaya kuma wallahi ina jin haushinka matuƙa. Ina jin haushinka ƙwaran gaske, kamar in tashi in dake ka, in ji maka ciwo wanda baya misaltuwa. Na san za ka tambaye ni, ka ce me yasa haka, zan maka bayani. Ka sani cewa kafin ka zo nan ƙasan da ɗan wani lokaci, mahaifina ya rasu. Shi ya fi cancanta ya zamana ya karɓi wannan saƙo saboda yadda yake mutumin kirki, don ya fi ni zama mutumin kirki. Yana da zuciya mai tsarki, amma ya rayu rayuwa mai kyau. Da a ce ka zo kafin wannan lokacin da ka zo, da ka zamo dalili na shiryarsa. To haka ina fushi da kai ne saboda ka zo ka yi jinkiri ba ka zo ba, kuma ya rasu a cikin irin wannan tsari mara kyau, tsarin rashin imani da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lallai wannan yana nuna irin yadda waɗanda ba musulmai ba suke tsintan kansu idan ba su samu wanda bai shirya, wanda zai jagoranci, zai kama hannunsu ya jagorance su zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. Duniya gaba ɗaya tana maimaita irin wannan maganan. Mutanen da suka rasu nawa ne waɗanda saƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala bai isa zuwa gare su ba. Lallai muna jin damuwa, damuwar da har muke jin kamar Allah ba zai yafe mana ba idan har muka zamo ba mu iya isar da saƙon nan zuwa ga mutane da yawa ba, ba mu iya isar da saƙon nan zuwa ga kowa ga kowa a faɗin duniya ba. Ya kamata mu ci gaba da aiki. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama, gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama, gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama, gun talikai ku ce manzo.